Suka kasance suna farawa da ita a kan kuma.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا ما كان يقرأه شيخنا ووسيلتنا إلى الله القطب الرباني والغوث الصمداني صاحب الفيض التجاني الشيخ إبراهيم بن الحاج عبد الله الكولخي التجاني عند استهلال الربيع النبوي في لياليه بعد الوظيفة، كما كان يفعل مثل ذلك سيدنا فتح العلوي رضي الله عنهما آمين. ونصه من قبلها جبت في الظلال وفي مستودع خيل يوسف البرق، ثم هبطت البلاد لا بشر أنت ولا مضغة ولا علق، مطهر تركب السفينة وقد ألجم نسرا وآله الغرق، ورد نار الخليل مكتتما تجول فيه ولست تعترق، تنقل من صارف إلى رهب إذا مضى عالم فلا طبق، حتى توى بيتك المهيمن من حين فعليا أتاتها النطق، وأنت لما ولدت أشرقت الأرض وضاءت بنورك الأفق، ونحن في ذلك الضياء وفي النور وسبل الرشاد نعترق. اللهم إنا نسألك بجاه الممدوح عندك والمادح أن تعظم حظنا من ذلك النور والضياء، وأن تهدينا إلى سبيل الرشاد. يا مصطفى من قبل نشأة آدم والكون لم تفتح له أغلاق، أيروم مخلوق ثناءك بعدما أثنى على أخلاقك الخلاق. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. To wannan kasida wadda muka ja yanzu, min qabliha ibta fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu, wato ita ce maulidi na farko da aka fara yi a gaban Muhammadu Rasulullah. Wannan amminsa Abbas, wanda yake ɗan uwan mahaifinsa, yayan mahaifinsa, shine ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, ni ko ina so in yabe ka, ina so in yabe ka ya Rasulullah. Sai ya ce, a'a baffana, ka yabe ni mana, ka yabe ni. Sai ma manzon Allah ya masa addu'a, ya ce, la faddahuka wa ruhul qudus ma'aka. A wata ruwaya irin abin da ya gaya wa Hassan bin Sabit, ita manzo Allah ya gaya wa Abbas. A wata ruwaya kuma manzo Allah ya ce da shi, la yufaddidu Allahu fi fuka wa ruhul qudus ma'aka. Saboda haka duk ruwayoyin guda biyu sun zo. Wannan kasida malaman hadisi sun ruwaito ta. Mutanen nan da suke mana jafa'i akan maulidin manzon Allah, suke wa Sheikh Ibrahim jafa'i akan yabon manzon Allah. To maulidin manzon Allah tun a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fara shi. Domin wannan kasida wadda ta tare akalla baiti kusan guda 10 kaza, ita ce wadda aka rera ta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana Imam Hakim ya ruwaito wannan magana a cikin Mustadrak nasa. Imam al-Baihaqi ya ruwaito wannan magana a cikin Dalailun Nubuwa. Imam Tabarani ya rubuto wannan magana a cikin littattafan sana hadisi. Saboda haka manya-manyan malaman hadisi irin waɗannan sun ruwaito. Wai ina ruwanmu da wani wawan banza, sokon banza, dan bai yarda da abin da har aka ruwaito shi daga manzon Allah ba, sai abin da wani ƙato wanda ra'ayinsa ya yarda da shi Sannan zai yarda da shi. Saboda haka wannan kasida tun daga zamanin manzon Allah aka yi ta, a gaban manzon Allah kuma aka rera ta. Wannan shine maulidin da aka fara yi a gaban manzon Allah. Shi yasa Maulana Sheikh Ibrahim Inyass ya fara kawo ta a farkon wannan littafi ya tasa. Bari mu ji ma'anarta don ku gane ba abin da aka bari na Maulidin Manzon Allah wanda ake yi duk shekara ɗin nan na tarihin rayuwar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abbas amin manzon Allah ya ce min qabliha, tun gabanin ita ainihin ka zo gidan aljanna, ɗibta ka ji daɗin ka fi zilali a cikin hijabai, hijaban nan wanda Malam Mustapha zai faɗa a cikin wajen haihuwa, hijabul rahmat, hijabul qudrat, hijabul wane ne, hijabul wane ne. To manzon Allah ka ji daɗi a cikin hijabai na kewayawa a cikin haske na ƙudurar Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan wa fi mustawda'in, ka ji daɗi lokacin da kake cikin tsatso ko kuma cikin kwamso, haisu yukhsaful waraqu, lokacin da ainihin wato annabi Adam da Nana Hawwa suke ɗaukar ganye suke ɗan farawa suke rufe tsiraicinsu lokacin da shaitan ya ruɗe su. Fadallahuma bi ghurur falamma zaqa shajarata badat lahuma sawatuhuma wa dafiqa yakhsifani alayhima min waraqil janna وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقول لكما إن الشيطان لكما عدو مبين. To tun wannan lokacin ya Rasulullahi kana cikin tsatsan annabi Adam ya Muhammadu Rasulullah, in ji wa? In ji Abbas ammin manzan Allah. Sun mabartar bilada, sannan ka sako zuwa garuruwan duniya, ma'ana aka sako da kai a tsiran annabi Adam ka shigo duniya. La basharun anta, kai dai ba mutum ba ne jiki, wala mudgatun, kai kuma ba tsoka ba ne, wala alaqun, kai ba gudan jini ba ne. Wata ruwayar tana cewa bal nutfatun tarkabu safina. Wata ruwayar haka take cewa bal nutfatun tarkabu safina, kana tsananin gudan mani kana hawa jirgin ruwan annabi Nuhu. Wannan ruwaya kuma cewa take mudaharan tarkabu safina, kana abin tsarkakewa, kana mai hawa komin annabi Nuhu alaihi salam. Wa qad aljama nasran, haƙiƙa zamowarka a cikin tsakan annabi Nuhu shi yasa Allah ya halakar da ya uka wala ya gusa wa ya uka wa nasara, kuma kan nan waɗanda ake bautawa zamanin annabi Nuhu alaihi salam. Wa ahlahu, da mutanen nasa, algharaku wato nitsewa ta zo ta shafe su ta gama da su. Waratana al-khalili ya Rasulullah, kai ne wanda ka nufi wutan nan ta Annabi Ibrahim. Muka tama kana ɓoye a cikin kwamsan tsatsan Annabi Ibrahim, saboda albarkacin ka ne Annabi Ibrahim bai ƙone ba. Ta juru fihi, kana yawo a cikin tsatsan Annabi Ibrahim, falasta ta tariku, kai ko ba za ka ƙone ba, tunda ko ba za ka ƙone ba, wanda yake ɗauke da kai ma shi ma ba zai ƙone ba, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Tunqalu min salibi, ana cire ka min salibi, ai min sulbi, lugatun min sulbi, luga ce ta tsatso, salibin ɗin nan luga ne, ai ma'ana daga tsatso ila rahimin, zuwa mahaifan mazaje tsarkaka. Yawa idza maza alamun, idan wani zamani ya shuɗe, ba da ɗabaƙu, sai wani zamanin ya zo kana cikin tsarkakan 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 tsarkaka ya Rasulullah. Hatta tawa baituka, hadda ɗakinka wanda yake shine inda zai zo cikin kakanninka na Larabawa, almuhaiminu, wanda yake mai shaidar bayi mai girma, wanda yake shine mamallakin dukkan mamlakan Larabawa gaba ɗaya. Min khindifa, daga matar kakanka annabi Ilyas, a Sayyid Ilyasu, wato matan Ilyasu daga cikin kakannin manzon Allah, Ilyasu bin Nizarin bin Mudarin bin Mudarin bin Nizarin bin Ma'addin bin Adnan. To wannan Ilyasun, to wannan Khindifa din matarsa ce, ta yi tashe, kakar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Aliya'a madaukakiya, Ta hannu ɗaɓu wadda take ɗaure da tsatsanta, ta riƙe sirrin manzon Allah a cikin tsatsanta. Wa anta lamma wulidta, kana tafiya cikin tsatso bayan tsatso, cikin tsatso bayan tsatso, cikin tsatso bayan tsatso, har ka zo tsatson Abdullahi, kamar yadda za mu je nan insha Allah. Yayin da aka haife ka, asraqatil ardu, sai ƙasa ta yi haske gaba ɗaya, sai duniya ta yi haske. Wada'at, ta yi wani irin haske, al'ufuku, sasannin duniya suka zama masu haske, bi nurika, da hasken ka ya Rasulullahi. Walidarsa tana faɗa da kanta, tana cewa lokacin da na haifi manzon Allah sai na ga wani haske ya fito daga gare ni, ya haskake katangun Kisra da na Sham gaba ɗaya. Eh, haka zuwa cikin hadisi sahihi kuma. Sai a Sayyidina Abbas ya ce, to fa na fi zalika biyani, kai mun gode Allah, muna cikin wannan haske wanda ya shafe sasannin duniya. Wa bin nuri, muna cikin wannan haske na Muhammadun Rasulullahi. Wa subulir rashadi, muna cikin tafarki, tafarkai wanda suke na shiriya. Nahtariqu, muna kikketawa kuma muna biyo manzon Allah, yana bin nan muna bin sa, yana bin nan muna bin sa, sallallahu alaihi wasallam. Nahtariqu, akwai dugo wannan mantawa kai ba dugo. Allahumma ya Ubangiji, in ji shi Ibrahim kuma ya ce, inna nas'aluka, muna roƙonka, bijahil mamduhi indaka, saboda abin yabo wurinka, wal mali, da mai yaban kansa, an tu'azzima hazana min zalika nur wa diya, ka girmama ainihin rabonmu wajen Allah, wajenka, da wannan haske da kuma wannan haske gaba ɗaya. Wa an tadiyana ila sabilir rashad, kuma ainihin ka shiryar da mu zuwa tafarki wanda yake na shirya. Amin ya rabbal alamin. Ya Mustafa min qabl nash'ati Adami, ya wanda yake abin zaɓi tun gabanin farar annabi Adam. Wal kaunu lam tufta lahu aghlaqu, tun gabanin halitta ba a buɗe ta daga kwamsanta ba, tun ba kowa ba komai sai samuwar zatin Allah, sai kuma da annabi Muhammad da Allah ya halicce shi sallallahu alaihi wasallam daga zatinsa. A yarumu makhluqun sana'aka, wai akwai wani mahalicci kuwa wanda zai iya yabo ya ƙare maka yabo ba ya Rasulullahi? Ba'da ma athna ala akhlaqika al-khallaqu, bayan Ubangiji mahalicci yayi yabo gare ka cikakken yabo, ya ce wa innaka ala khuluqin azim ya Rasulullah. Allah ya ba mu albarkacin ka. To wannan ma baitocin guda biyu su ma ainihin wato Shehu Ibrahim ya ɗauko su ne daga wani bawan Allah, ana ce masa Lisanuddin Ibn al-Khatib al-Karnaqi al-Andalusi, shine yayi wannan abiyatun guda biyu. Sunansa Lisanuddin Ibn al-Khatib al-Garnaqi al-Andalusi, shine yayi wa'annan baitocin guda biyu, kuma tun wancan karnin aka yi su. Su ma Shehu Islam ba shi ne farau balle a ce shi yake kirkira abubuwa, ba shi ne farau ba, radiyallahu ta'ala anhu. Mata yabdu bidajil habahimi jabinuhu سلو مثل الإسرائيل المتوقد،
ومن كان أو من ذا يكون كأحمد نزاما لحق أو نكالا لملحد. أغر عليه بالنبوة خاتم من الله برهان يلوه ويشهد، وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال بالخمس المعظم أشهد،
وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود هذا محمد.
تقدي به الناقة الأدماء منتجرا بالكل كالقدر جل ليلة الظلم، وفي أطرافه أو أثناء غرته ما يعلم الله من خير ومن كرم. إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول، وأبيض يستسقى الغمام بوجهه بما اليتامى عصمة للأرامل، يلوذ به الهلاك من آل هاشم وهم عنده في نعمة وفواضل، منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم. دع ما ادعته النصارى في نبيهم واحكم بما شئت مدحا فيه وارتكم،
وانصر إلى ذاته ما شئت من شرف،
وانصر إلى قدره ما شئت من عظم، فإن فضل رسول الله ليس له حد فيعرب عنه ناطق بفم. لو ناسبت قدره آيات القرب والبعد فيه غير منقهم، كالشمس تظهر للعينين من بعد صغيرة وتكل الطرف من عمم. وكيف يدرك في الدنيا حقيقته قوم نيام تسلوا بالعلم، ومبلغ العلم فيه أنه بشر وأنه خير خلق الله كلهم. من ذا الذي نسى ومن له الحسنى فقط، محمد الهادي الذي عليه جبريل هبط. محمد بشر لا كالبشر، بل هو كالياقوت بين الحجر.
اللهم صل على من خاتميته لبديع الإيجاد براءة الاستهلال، ومن خاتميته براءة المكتب والكمال. اللهم صل على سيدنا محمد دار أنواره ومعدن أسراره ولسان حجته وعروس مملكته وإمام حضرته وطراز ملكه وخزائن رحمته وطريق شريعته المتلذذ بتوحيدك إنسان عين الوجود والسبب في كل موجود عين أعيان خلقك المتقدم من نور ضيائك، صلاة تدوم بدوامك وتبقى ببقائك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. رسالة من عندهم وكلام فوق الجبال، إن لم أكن منهم فإن بحبهم عز وجاه، وبجاههم وبعزهم طيب لنا عيش الحياة، واختم لنا بالخير يا من لا لنا رب سواه. Mata ya mutu biddajin bahimi. Wannan kuma Hassan bin Thabit, mawaƙin manzan Allah, shi ne ke faɗa wannan abiyatin a gaban manzan Allah. Manzan Allah shi ma yake cewa ayyadaka Allahu bi ruhil qudus wa ruhul qudus ma'aka. Yace masa mata ya biddajin bahimi, ko yaushe aka ce wato jabinuhu, goshin manzan Allah ya bayyana biddajin bahimi a cikin duhu mai tsananin duhu irin yalo, sai ka ga wannan daji ya zama mai haske saboda hasken goshin manzan Allah. Misala misbahi tuja, kamar fitila wadda ake haske duhu da ita, almutawaqqid wadda aka hura ta ta balbale dukkan daji. Haka manzan Allah yake, in jiwa in ji abokansa na gabansa suke faɗa haka. Ashe mun ba mu kai ma ayyuban manzan Allah ba. Shi Ibrahim da yake ta ƙoƙari so yake kamanta irin abin da sahabban manzan Allah suka aikata a wajen yaban manzan Allah. Faman kana, wai wane ne ya kasance, aw man za ya kunu ka Ahmadu, wai akwai wani kaman Ahmadu na Muhammadu Rasulullah? In ji an ji Hassan bin Sabit, akwai wani kaman Ahmadu na Muhammadu Rasulullah? Nizaman li haqqin, wajen tsara gaskiya, aw nakalan li mulhidin, ko kuma iya azaba ga makiyin Allah wanda ya kafirce wa Ubangiji. Akwai wanda ya fi manzan Allah gaba da makiyin Allah? Akwai wanda ya fi manzan Allah soyayyar mai san Allah? Babu. Sallallahu alaihi wasallam. Agarru alaihi bin nubuwati khatimu, wani irin hatimi ne a kafaɗan manzan Allah, shine agarru mafi haske bin nubuwati na annabta, wanda ya zo burhanun, hujja ce min Allah, daga Allah a kafaɗar manzan Allah, in ji Hassan bin Sabit. Yaluhu, wannan hatimin na manzan Allah mai kaman kwan tattabara yana haske, wa yashhadu, kowa yana ganin wannan haske. Sallallahu alaihi wasallam. Yace wannan sahabin nawa da nake yabo bari ku ji shi. Wa dammal ilahu isman nabiyyi ila ismihi, Ubangiji na ya taro sunan wannan annabin nasa izuwa sunansa. Idan qala fil khamsil mu'adhdhin, ko yaushe mai kiran sallah a cikin sallolin nan guda biyar, azhar, la'asar, magariba, isha, idan da ya ce ashhadu an la ilaha illallah, to sai ya ce wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. In ji Hassan bin Sabit yake yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa shukka lahu, kuma barko wani abin mamaki saboda soyayyar manzon Allah da Allah, wa shukka lahu, aka tsaga masa min ismihi, daga sunan Allah ya tsago sunan manzon Allah, liyujillahu, ba dan komai ba dan ya girmama manzon Allah, dan a gane ba irin manzon Allah a gurin Allah. Fadul arshi, shi Ubangiji na mahalici Mahmudu, sunansa Muhammadu. Wahala shi kuma wannan da nake yabo gashi na nuna manzon Allah. Wa.
Ishara ce. Wa hada, wannan kuma Muhammadu, daga Mahamudu aka ciro Muhammadu, wanda kuma zai koma Mahamudu din a za an yaba a saka rabbuka maqaman mahmuda, sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan baitoci ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, dukkan su baitocin Hassan bin Sabit ne daga cikin diwaninsa. Maulana Shehu Ibrahim ya ɗauko ya tara su saboda koyi da manzon Allah da sahabban manzon Allah. Takhdibihin naqat, wannan kuma baitoci ne guda biyu, su kuma waye yayi su? Abdullahi bin Rawaha. Abdullahi bin Rawaha, sha'irin manzon Allah, sadaukin manzon Allah, wanda ya rasu a yaƙin Mu'ta, yaƙin nan da sahabbai da yawa suka rasu a cikinsa, da yawa daga cikin gwarazan manzon Allah suka rasu, shi ma a wannan yaƙin ya rasu. To shi ne yake ban manzon Allah, shi kuma yake cewa wannan annabin nawa ta hadibihin naqatu, wato taguwa wato tana gaggawa da shi, tahadi tana gaggawa ke da shi. Akwai kuma wata ruwaya yarkabun naqatu, wato manzo Allah yana hawa kan taguwa al'adma'u wadda take mai duma-duma. An san duma-duma? Shi ita ce wankan tarwada, eh, ko ka ce tamra'a da larabci, samra'a kenan, duma-duma mai wankan tarwada, ita ce wanda zaka ganta baka, wato jana cakuɗa da ita. Irin wannan taguwar manzon Allah yake hawa. Yace muqtajiran, yana mai lulluɓe bil burdi, da alburdan nan tasa wadda ya jefa wani mawaƙi, za ku ji ta anjima insha Allah. Kalbadri, wato manzon Allah saboda haskensa kamar wata yake, inji wa Abdullahi bin Rawaha. Jalla, wanda ya bayyana lailatul zulami, a cikin dare mai tsananin duhu. A ba mun sha karanta ba ko a cikin diwani muna faɗa wani sahabi cikin sahabban manzon Allah, Imam Turmuzi ya fitar da wani hadisi, yake cewa wata rana na fito bayan magariba, ina tahowa daga wajen Baqi'a, sai ga manzo Allah ya fito daga babul Baqi'a, daga gidansa Babul Baqi. Yace sai na juya nake kallo manzon Allah yana tahowa, sai kuma na juya na kalli wata, sai nake ganin wanne ne wata, wanne ne manzon Allah, na kasa bambancewa. Amma ta hakikanin yadda na gane, saboda manzon Allah yana motsi yana tahowa wurina, sallallahu alaihi wasallam. Wannan magana gaskiya ce, hakika ce, ba wai balaga ce ta waƙa ko ta iya larabci ba, hakikatan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bota haske. Wa fi adafaihi, a cikin wuyansa, gefen wuyansa na dama ko gefen wuyansa na hagun, au aqna'i burdatihi, ko kuma tsakin alburdan nan tasa in ya sa rigar nan. Wai wai wai, ma ya anabillah, Allah kaɗai shi ya san abin da ya kunsu min khairin, na alherin da yake cikin manzon Allah. Kai ka kike yabo dan Allah. Allah kaɗai shi ya san alherin da ya kunsu a cikin alburdan nan ta manzon Allah. Wa min ƙarami, Allah ne kaɗai ya san irin karamci da yake zuciyar manzon Allah da jikin manzon Allah da ruhin manzon Allah da tsabagen tsarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan baitoci guda biyu na waye? Abdullahi bin Rawaha. Inna rasula la sayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufillahi maslul. Shi kuma wannan baitin daga cikin bana su'adu wa qalbi fihi matbulu, yawa ta Ka'ab bin Zuhair. Ka'ab bin Zuhair shine da da yayi, manzo Allah ya zubar da jininsa, sai ake ta neman sa, kowa in ya gan shi zai kashe shi. Saboda haka sai yayi ɓadda kama, ya canja sufarsa, sai ya shiga mata, sai ya zo wajen Abubakar radiyallahu ta'ala anhu, sai ya ce masa ni ne Ka'abu, amma na zo in tuba ne gurin manzon Allah, ina kama kafa da kai ka kai ni gurin annabi. Saboda haka sai ya ce manzon Allah ya zubar da jinin ka, ni kuma kai ka gurinsa. Ya ce ai tuba na zo yi, kuma ka san manzon Allah ne afuwa, wa kana ya'fu wa yasfahu ko sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka shikenan sai na Abubakar ya kawo shi, ya zauna da shi, sai yana zauna da shi, ya Rasulullahi, ga ka abu ya zo ya tuba. Yana faɗa haka kafin manzo Allah ya ce komai, sai ya tashi, sai wa sai wa sai zubawa yake, yana zubawa, yana zubawa, yana zubawa. Baiti 59 ce, baiti 59 ce. Daga ciki shine yake cewa innar rasula Lasayfun yustada'u bihi muhannadun min suyufil hindi maslulu. Yace daga wato shi wannan manzo da kuke gani takobi ne wanda ake haskaka da shi, ake shiriya da shi. Muhannadun ga yawa jini na wuce ne, min suyufil hindi, daga irin takobunan mutanen Hindu, maslulun wanda aka zare shi yake faɗar gaskiya. Sai manzon Allah da kansa ya gyara, yake cewa min suyufil lahi, min suyufil lahi, min suyufil lahi. Aka ce mai ruwaya ya ce manzo Allah yana ana karantawa yana tsuma, yana tsuma, yana tsuma, yana tsuma. Can rigar da take jikinsa, waccan burda ɗin da ake faɗa mai darajar nan, sai manzo Allah ya cire ta, sai ya ratayawa wa ita Ka'ab bin Zuhair, sai ya rataya masa ita. Bayan ya rataya masa ita, shikenan kuma shikenan aka karɓi musuluncinsa, musuluncinsa kuma ya kyau, ya zama daga cikin mawaƙan manzo Allah. Shikenan yake ba manzo Allah, yake ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan ya rasu, wannan rigar tasa, akwai ɗansa Abdurrahman, ɗaya ya haifa Abdurrahman, shine ya siyarwa da Muawiya wannan rigar dirhami 40,000 ya siya. Bayan ya siya, to sai halifofi suka zama suna sata saboda a girmanta duk halifa yake sawa. Har aka zo ƙarni na 600, lokacin yaƙin Magol, wanda suka zo daga gabas nan suka yi barna a cikin addinin musulunci, suka yaƙi Abbasiyawa. To a nan ne aka ce wani ƙaunin aka ce ta ƙone. Ni wannan magana ban yarda da ita ba, amma ɗaya magana cewa aka yi a'a, sojoji sun kwato ta, an kawo ta, tana nan a Istanbul, a ainihin wato Turki, a Istanbul, kayan tarihi. Kuma ita ce nake tsammanin muke gani, wanda in an ga hoton rigar manzo Allah ɗin nan, la'alla ita ce, tunda an ce tana nan a Istanbul. To wannan fa mamaya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa aryam ya ce farfarin Larabawa, yustasqal gamamu, ana shayar da su girgije bi wajihi, saboda alfarman manzon Allah. In ji wa? In ji Abu Talib, ammun manzon Allah. Abu Talib wanda ya reni manzon Allah, ya ci gaba da renansa har zuwa shekara 53 ɗin nan, kanin Sayyidi Abdulmuttalibi ko wanda ya rasu ɗin nan. Bayan rasuwarsa shikenan manzo Allah ba a shekaru da yawa ba, a kwanaki da yawa ba, Nana Hadiza ita ma Allah ya mata rasuwa. To wannan Abu Talib din shine yake ban manzon Allah baitoci ne masu yawa, yau masu yawa, amma waɗannan guda biyun su ake faɗa sosai saboda shuhurarsu. Wa aryadu Larabawa yustasqal gamamu, ana shayar da su ruwa tun kana ɗan yaro, bi wajihi, saboda alfarman manzon Allah. Simarul yatama, manzon Allah mai taimakon marayu ne. Ina ƙungiyar taimakon marayu? Ga sarkin taimakon marayu Muhammadu Rasulullah, tun yana ɗan yaro yake taimakon marayu. Ismatul lil aramili, manzon Allah kuma mai taimako ne ga gwagware, zawarawa, mata waɗanda ba su da miji, ya riƙa kawo musu abinci ko kuɗin abinci, ko ya riƙa neman musu mazaje yana aura musu sallallahu alaihi wasallam. Yaluzu bihil hullaqu, waɗanda suka halaka saboda yunwa ko saboda yaƙi, min ali Hashimi, daga mutanen Bani Hashim, yaluzu bihi, suna fakewa da Muhammadu Rasulullah, in ji Abu Talib. Kuma inda hu, idan suka zo gurinsa sai su kasance fi ni'matin, cikin ni'imomi, wa fawadilin, da alfarma masu falaloli da yawa. In ji wa? In ji Abu Talib, amin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi ne fa abin da muke karantawa, shi ne abin da Shehu Ibrahim ya kara mana. Ba wani abu na bidiya a ciki, ba wani abu na bidiya a ciki, ku ne bid'a'u. Munazzahun an sharikin, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wato abin tsarkakewa ne an sharikin, daga wani abokin tarawa da wani, ba shi da abokin tarayya. Eh, Muhammadu na shi Ibrahim, Muhammadu Abdullahi ghairu mushabbahin bihi bashar man rama zalika sabbihi. Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wato shi bawan Allah ne, ba wani wanda ya kamata da manzo Allah, wanda duk ya ce zai kama da manzo Allah sai na da shi wawan banza, mahaukacin banza. Fa jawharul husni, wato tsantsan kyawu, gairu munqasimi, ba abin rabawa ba ne biyu a cikinsa, ba za a san wa wani irin kyan da aka wa manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Wannan waye ke faɗa wannan? Imam al-Busiri. An ce sababin ita alburkar tasa Rashin lafiya ce ta same shi. An ce da mawaƙi ne kawai na shargalle, ya yi yawo, ya yi irin yawo ɗin nan sosai na kiɗa, a je nan a kiɗa, a je nan a kiɗa, kamar irin na gambara da sauransu. Da Allah ya taimake shiriya ta zo masa, sai ya samu paralyze, sai ya samu paralyze. Da ya samu wannan paralyze din, to kuma Allah sai ya taimake shi, sai masa ilhama, sai ya rubuta amin tazakkurni, amin tazakkuri jirani bi salamin maza ce darami bidami, to har zuwa dai, har zuwa ya zo na har ƙarshen ta. To da ya karanta ta, aka ce sai Allah ya ba shi lafiya, sai fara lafiyan ya warke, sai ya dawo mai lafiya. To asalin sunanta da albur'a, albur'a mai warkarwa. Shi sa aka ce malamai suna amfani da ita wajen addu'a, mara lafiya ana karanta masa. Akwai abubuwa na asraru a cikin ta da yawa, saboda kabulin da ta samu daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da amar da atuhun nasara, ya ce ka bar abin da nasara ta yi da'awa fi nabiyihim, a cikin annabinsu. Na taɓa jin marigayi, Allah ya ji kansa, Ja'far yana fassara wannan baiti, yana faɗarsa bayan da malam ya faɗa ba, bayan da kuma yake nufi ba. Wai ya ce, wai da amad da atuhun nasara, wai kai da'awar abin da nasara suka yi da'awa akan Annabi Isa, akan Annabi Muhammadu. Wallahi haka ya fassara dan san zuciya. Wai Imamul Busi yana kiran mutane su riƙa da'awar allantaka akan Annabi Muhammadu kamar yadda mutanen Annabi Isa suke kiran allantaka akan Annabi Isa. Yanzu dan Allah wannan ba zalunci ba ne? Kuma alhalin ya san ma'anar kalmar da fa, ba udu'u ba. Akwai da ya da'u, da ya da'u iddi'a'an, akwai idda'a yadda iddi'a'an ta da'awa, akwai da'a ya du'u du'a'an. Ya san da'a ya du'u du'a'an, amma sai ya ɗauko da ya da'u, ya da'u, sai ya ɗauko ta wanda ya santa a cikin hadisi, da ma ya ribuka ila ma la ya ribu, ya santa sarai, ma'anar ta bari, ma'anar ta bari. Amma sai ya zo saboda son zuciya, wai saboda a kore mutane daga hidimar soyayya Annabi, a koya musu abin da wai a ɗora cikin sunna. To ai babu sunna da za ta ɗora mutane akan san Annabi irin ka koya mutane san Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma bayani akan falalolinsa wanda za a ɗauka a koyi da shi sallallahu alaihi wasallam. Ita sunna ai a cikin aiki ake yin ta. Yawwa, shi kuma ita kuma soyayya a cikin magana ake faɗarta. Magana ce take jawo soyayya, shi kuma aiki shi ke jawo biyayya. Saboda haka mu muna haɗawa da sunna da aiki da soyayyar Annabi da kuma sunnar Manzon Allah. Haka muke haɗawa, mu haka muke sufaye. Yawwa, yawwa, aiki muke yi da kuma faɗa gaba ɗaya, ba faɗar kawai ba da harshe. Saboda haka wai yayi kuskure da ya faɗa haka, yayi kuskure. Da ka bari madda atuhun nasara, abin da nasara suka yi da'awa fi nabiyyin, a cikin annabinsu Annabi Isa, suka ce Allah ne. A a a a, shi Annabi Muhammadu Abdullahi, Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi, ha? Wasallim alaihi warhamanna wa sharrifa. Manzo Allah bawan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma shugaban halitta ne, kai san gaisuwa gare shi kuma ka ɗaukaka shi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzo Allah bawan Allah ne. Wa hukum bima shi'ta minhu, wa hukum bima shi'ta, kai hukunci a cikinta, a cikinsa, cikin abin da ka so, madhan, kana mai yabo, fihi, a cikinsa, wa kini, ka hukunta cewa bawan Allah ne. Kuma duk abin da zaka faɗa na yabon manzon Allah kai, idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi fatanshib lahu ma shi'ta la tahtaki idra idra idra'i shine shishigi irin na mutanen Annabi Isa. Ba za ka idra'i ba in dai ka ce bawan Allah ne, kawai ga ya masa kowane suna. A to ga Allah shukka lahu min ismihi, gashi fadl arshi mahmudun wa hada Muhammadu, gashi in an ce la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, duk abin da aka ce Allah sai an ce manzan Allah. Ka gaya mutum da zaka je gurin Allah ba manzan Allah, ina ƙofar? Babu, babu hanya sai ta Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wasu ila zatihi ma shi ta min sharafin, ka dangana abin da kaso min sharafin na ɗaukaka zuwa zatin manzon Allah. Wasu ila qadrihi ma shi ta, kuma ka kaddara abin da kake so ka kaddara na girmamawa, min izamin, Yawwa, na girmansa. Wa wa azima, ka girmama shi a zuci, wa azima, ka girmama shi kuma a zahirinka. Fa inna fadla rasulillahi, kaga fadla wannan manzo namu sallallahu alaihi wasallam, laysa lahu haddun, ba ta iyaka. Kar wani ya iyakance maka manzon Allah. In dai ka ce ba Allah ba ne, kar wani ya iyakance maka iyakar yabo da za ka yi a wajen manzon Allah. Matukar ka iya yabo din, banda shirme fa, banda shirme, yabo na ɗaukakawa, na kwarzantawa, na bayyanawa, na alkintawa, na bayyana manzan Allah a matsayin mukamin da zai ƙara masa daraja a gurin Allah. Banda shirme na masu Hausa da suke waƙe na shirme su sa wani abu na shirme a ciki. A'a, na girmamawa, duk kalmar da ta dace da janibin manzan Allah ta girmamawa, to a gaya wa manzan Allah ita. Law nasabat qadrahu ayatuhu, da dai ayoyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan sun kai gwargwadon alƙadarinsa izaman a wajen girma, ai ba su kai ba. Ai alƙadarin manzan Allah ya fi mu'jizojin manzan Allah yawa. Alƙadarin manzan Allah a gurin Allah ba ya fi mu'jizojinsa da ayoyinsa yawa sallallahu alaihi wasallam. Ayoyi suna bayyana mu'jizoji ne da karamci da kusancin manzan Allah da Allah. Amma alƙadarin manzan Allah a gurin Allah, wai wai wai, sai Allah kawai. Sai Allah kawai. Ismuhu, sunansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a haya ya raya darisar rimami, wanda kashinsa ya rididdige, ya ɓace, ya mace, aka ambaci sunan Muhammadu aka raya shi, aka tayar da shi. Sirrin da Annabi Musa, Annabi Isa yake raya matattu, ai sunan manzon Allah. Rasulun yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ai da sirrin manzon Allah ne Annabi Isa yake tawassuli da manzon Allah ya raya matattu yan shekaru kaza ya dawo da su. Saboda haka sunansa yana raya komai sallallahu alaihi wasallam. Lam yamtahinna bima ta'al uqulu, saboda a darajar manzon Allah, Allah bai jarrabe mu da abin da hankali za ta gajiya bihi da shi ba. Hirsan alaina, saboda kwaɗayi gare mu. Bil mu'minina harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim sallallahu alaihi wasallam. Falam nartab, wallahi ba mu kokonto ba, walam nahimi, kuma ba ma tuhuma manzon Allah akan nacewarsa kan mu amfana a duniyar mu da lahirar mu. Fahimu ma'anahu, wai fahimtar ma'anar manzon Allah a nan duniya a ayalwara, babu ɗan adam ɗin da zai gane ma'anar manzon Allah. Subhanakallah. Falaysa yura, ba za a iya gane manzon Allah ba lil qurbi a kusa, wal budi ko a nesa, ghairu munfahimin, face in ka gan shi sai ka ɗimoce ka gigice, ba za ka iya gane iyakar manzon Allah ba. Zan baka misali, ya ce ka shamsi, kamar rana, tazharu lil ainaini, tana bayyana a idaniya, min bu'udin, daga nesa, sagiratan ko ga ta gaban ce a nesa ko, to amma wata killu ɗarfa, amma tana dakusar da gani min amamin, saboda ta gane ganin har kaga mutum baya iya gani in ya kalle ta. Ga ta can a nesa amma ga ta a kusa. To haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Kana ganin sa a nesa, to a kusa yake. In kuma a kusan yake, to kusan kusa ne, kusan ma ya wuce kusan da kasanta a kusa, kusa ce ta kusancin kusanci. Wa kaifa yudriku fi dunya haqiqatahu qaumun, yaya za a yi mutanen duniya gaba ɗaya su riski haƙiƙanin manzon Allah? Bayan tasallau anhu, kowa gaba ɗaya yana ganin manzon Allah ne bil hulumi, a mafarki muke ganin sa kawai, a mafarki muke ganin sa, a mafarki muke ganin manzon Allah. Sai ranar kiyama za mu gane manzon Allah, mu gane haƙiƙanin sa. Ko kamar yadda Uwaisul Qarani yake gaya wa sahabban manzon Allah, yake ma ra'aytu min rasulillahi illa dhilluhu, ba abin da kuka gani a manzon Allah, inuwarsa kuka gani. Sai na Umar ya ce kai, wala ibn Abi Quhafa, har Abubakar ma bai san manzon Allah, ya ce wala ibn Abi Quhafa, har shi ma inuwar manzon Allah ya sani a duniya. Ba wanda zai iya gane manzon Allah a duniya sai Allah sa, sai kuma a lahira za mu gane wane ne Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kai ya ce fa mablagul ilmi, matuƙar ilimi dai kawai fihi a cikin manzon Allah annahu bashar, ka ce dai kawai mutum ne kawai, iyakar da za ka tsaya ka ce mutum ne kawai. An ce Imam Busiri da ya faɗi wannan sai ya kasa ƙarasawa, sai ya ƙarasawa. To da ya faɗi haka basharun, to kuma ya zai magana kamar ta su'ul adabi, yaya zai ce to wa annahu basharun ko? To shikenan sai manzo Allah da kansa ya ce ka ce wa annahu khairu khalqillahi kullihim, wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Ka ce shi din kuma shi din wanda ka ce basharun din shine fiyayyen dukkan halittar Allah gaba ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Man gallabi ma sa'a wane ne bai taɓa saɓan Allah ba kaɗai sai shi. Ku gaya mana mana Muhammadun Rasulullah. Wa man lahu husna faqat, waye yake sadaka aljanna? Muhammadun Rasulullah. Shine Muhammadul Hadi, shine Muhammadu mai suna Hadi, alladhi alaihi Jibrilu habada, wanda Jibrilu ya sauka a kansa sau 24,000. Muhammadun Basharu shi ba da kuke ganin sa, kuna ganin sa da na faɗa a baya can kamar mutum ko, to la kal bashar, ba kamar mutane yake. Fatahi ya zo masa kuma a nan fatahi ya zo masa, ba kamar mutane yake ba. In ba ku gane, bal huwa kal yaquti, shi kaman wato yaqutu ne wanda aka ciro shi daga kwamsansa yanzu, bainal hajar, tsakanin duwatsu, dutse kamar wannan in aka ɗora yaqutu a kansa, wanne ne mai ya fi daraja? Yaqutu. Yawwa, sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka Allah ya saka musu alkhairi. To wannan addu'ar kuma ita ma Allahu akbar, wallahi tallahi akan sunna muke, akan sunnar Manzon Allah. Wannan addu'ar ita ma hadisi ce, a Sheikh Abdulrazak sahibul Musannaf shine ya ruwaito ta a cikin Al-Juz'ul Mafqud, yana nan wannan addu'a shi ya ruwaito ta daga Barra ibn Azib, daga Barra bin Azib, wani sahabi cikin sahabban manzon Allah. Allahumma ya Ubangiji, salli ala kai salati man fatihiyatuhu, wanda mabudarsa libadi ijabi, shine ƙayatar wannan ta samuwar samu. Kamar in za a yi abu mai kyau, a akan kawo samfuri ko abin da ake cewa in za a gina gida, ya suna wani abu map ko ba map ba, in za a gina gida me ake kawo? Plan. Shine plan, shine badi'in ijabi. Manzo Allah shine plan na halitta gaba ɗaya. Bara'atul istihlal kuma shine wato mafakan nan ta samuwar farawa. In za ka fara abu mai kyau sai ka fara, in kana so ka fara ka jawo hankalin mutane, in ko talla ne sai ka sa wani abu mai kyale-kyale tukuna don ka jawo mutane zuwa abinka. To manzon Allah shi Allah ya sa ya zuƙo halitta ta samu da samuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa man khatimiyatuhu, wanda ya zama kuma cikamakinsa bara'atul mahtami, shine wato ƙwarewan nan wanda ya iya gama abu. Idan kaga ka zo ƙarshen abu ɗauraya, abin da ake cewa ɗauraya, in za a yi ta ai ka san ana kawo wani abu mai tsada ko mai kyau ko mai ƙyalli, sai a rufe wannan abun da shi sai a cike. To shine cikamakin annabawa, shine bara'atul mahtami wal kamal. Manzo Allah ne bai ke faɗa da kansa, shine bai ke faɗa da kansa, shine yake faɗa sifarsa da kansa. Allahumma ya Ubangiji, salli ala Muhammadin, kai salati a bisa annabi Muhammadu, bahari anwarika, wato kogin nan na hasakinka, wa ma'adini asrarika, wato burami na dukkan sirrinka, wa lisani hujjatika, wanda yake shine harshen dukkan hujjarka ya Allah, wa arusi mamlakatika, wanda yake shine ango a mamlakarka ya Allah, wa imami hadratika, wanda yake shine shugaba a halararka ya Allah, wa iraji mulkika, wanda yake shine jagaba, jagora, san kira, wato mai fada a mulkinka ya Allah, wa kaza in rahmatika, wanda yake shine taska a cikin taskokin rahmaka ya Allah, wa dariqi shari'atika, wanda yake shine tafarkin shari'aka ya Allah, almutaladid bi tauhidika, wanda yake jin daɗi wajen kaɗaita kai ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Insani ainul wujudi, shi manzan Allah shine insani ainul wujudi. Akwai insanin aini, an san insanin aini? Kowane ɗan adam yana da insanin aini. A cikin ido za in ka kalla za cikin wannan baƙin za ka hango wani fari, to wannan farin shine gani, to shine insanin aini. To manzan Allah shine ganin halitta sallallahu alaihi wasallam, in ji manzan Allah ɗin da kansa sallallahu alaihi wasallam. Wasababi fi kulli mawjudin, Wanda kuma ya zama shine sababi ga dukkan samamme, aini a ayani khalqika, wanda shine ainihin shugabannin halittarka gaba ɗaya, almutaqaddim min nuri diyaika, wanda ka gabatar da shi daga hasken haskenka ya Allah. Wannan salatin salatan salati ce ta dumu bi dawamika, ta dawama da dawamu da wanzo ka ya Allah. Wata buka bi baka'ika, ta wanzu da wanzuwa ka ya Allah. Salatan salati ce da ka yi daga manzon Allah, la muntaha laha, ba ta da iyaka, duna ilmika, balle ta ce ta karar da iliminka. Salatan turdika, salati ce wadda za ta yadda da kai, wa turdihi, ta yadda da manzon Allah, wa tarda biha anna, mu ma ta yadda da mu gaba ɗayan mu, wa an walidina, ta yadda da iyayenmu, wa an azwajina, da kuma matanmu, wa zurriyatina, da zuriyarmu, ya rabbal alamin, ya rabbal alamin. Lisa da kai, wallahi ina da shugabanni, wallahi ina da shugabanni. Min izihim, saboda girman su a gurina, a qadamuhum, wato kafafuwansu, fawqal jiba, suna kan goshinmu. Mun kwanta a ƙasa, sun ɗora digadigansu a kanmu saboda darajarsu. Su waye? Su Muhammadu Rasulullah. In lam akun minhum, in ban zama daga cikin waɗanda manzon Allah ya ɗora kafarsa akan kansu, akan fuskarsu ba, to fali bi hubbihim izzun, ina da buwaya bi hubbihim, da soyayyar manzon Allah da sahabbansa. Wajahu, ina da kuma alfarma ta manzon Allah da sahabbansa. To fa bi jahihim, ya Allah, saboda alfarma manzon Allah da sahabbansa, wa bi izihim, saboda alfarmar izzar manzon Allah da sahabbansa, da jibla na aishar haya, ka ba mu daɗin rayuwa, ka raba mu da talauci, ka ɗauke mana kunci, ka raba mu da kashe-kashe, ka raba mu da kidnapping, ka raba mu da yan bindiga, ka raba mu da kunci, ka raba mu da muguwar zanga-zanga, ka ba mu zaman lafiya, ka ba wa shugaban mu adalci, ya tuna da talakawansa, ya kula da su, ya ji tausayinsu, ya sa kowa a gaba. Ƙasar nan Allah ya daidaita mana ita, Allah ya kawo mana fatahi, Allah ya kawo mana buɗi, don alfarmar manzon Allah, don alfarmar sahabban manzon Allah, don alfarmar hasken Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Waqtin lana bil khair, kuma in mutuwar mu ta zo, Allah ka sa mu cika da alkhairi da kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Ya man la lana rabbun, ya wanda ba mu da ubangiji siwahu in ba shi ba, tabaraka wa ta'ala. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Yau wannan rana 28 ga watan goma, 26 ga watan goma, miladiya 2020 daidai, wanda ya daidai da 9 ga watan Rabi'ul Awwal, kuma ranar Litinin, ranar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A kaddamar da wannan karatu, muna tawassuli da manzon Allah, Allah ya yi mana dukan bala'i, Allah ya ba mu dukan haske, Allah ya yarda da mu. Yanzu kuma insha Allah za a bi ta da isar haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Daraja. Allah ƙara lafiya.